Wai ni Hajiya.
Ina jin ga Alhaji.
Mun yi magana nan da ke har kika nemi ki zarge ni. Ko ba gaskiya ba. Har yanzu baki samu wa yaron nan matar da zai aura ba ne, ke kika ce za ki shiga a cikin ƙawayenki ko kuma maƙotanki ko gida-gida da kuke zuwa sha'anin biki. Za ki samu ma yaron nan matar da zai aura. Ni kin dakatar ni kuma ina gani suna giggirmawa amma sai dai in rufe idanuna.
Dan Allah Alhaji tsaya. Dan Allah tsaya. Idan za ka nemo ma ɗanka ko ƴarka miji, ana tsayawa a bincika. Ka daina ganin wai yawan matan da suka yi yawa ba shi ne ba.
Haka ne.
Ana so ka je ka nemo ma ƴar mai ɗanka mata ta gari.
Wannan a'a faɗa ce mata annabi.
Ka san haka ko? Don haka ina nan ina bincike in samu mishi ƴar ta gari saboda kaka manta ka san halin yaron nan.
Eh, manzon Allah sallallahu Eh, manzon kina ji na?
An yi na ɗaya, an yi na biyu.
Kina ji? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya faɗa ce ke uwa ki nema ƴaƴanki uba na gari.
Sallallahu alaihi wa sallama. To, yauwa, nemo ma ɗanka na gari.
Kai kuma uba ka nema ƴaƴanka uwa ta gari.
To, ina nan ina bincika a hankali kwanan nan za ka ji na zo na gaya maka saboda na ɗaya ka san halin shi.
To mu zauna akan haka. Eh, an yi na biyu mun gani ganau ne mu.
An yi na ɗaya Alhaji, an yi na biyu. To ai sai mu tsaya mu bi abu a hankali.
Eh, to kuma ni baki san wani abu da yake damuna ba.
Ko ba haka ba?
Kin ga waya ta zamanin nan idan muna yi da yaron nan hankali na tashi yake. Jiya da na kira shi kaɗa kaɗa kawai na dinga ji a gurin ridididididididi sai turanci hi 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 hello hi. Kin ga ƙarshen ta a gidan rawa yake.
Alhaji ka ban dariya wallahi.
A gidan rawa yake ba mamaki a can ma akwai gidan yan solo.
Wallahi ka san wani abu?
Eh,
Yarin kanka take ɗiba shi kawai.
shikenan Allah ya sa mu dace zan fita.
Da baka Allah ya da. A dawo lafiya.
A gidan rawa yana ƙarshen rawa.
A dawo lafiya Allah ya tsare.
Ana ta hi ana slow motion ba komai.
Lafiya kalau. Sai dai ko ban gane ki ba.
Eh, yar gidan Malam Idi.
Okay, mai gida Hajiya Laure ko?
Eh, lafiya.
Kana da lafiya? To, ki gaishe ta. A gaida gida.
Ki gaida gida.
Ko ina ta shiga tun ɗazu.
Salamu alaikum.
Alaiki salam. Yanzu nake ta cigiyar ki.
Wallahi Umma kin ganni sai yanzu.
Kin je kin yi zaman ki tun ɗazu.
Me Umma kin san me? Yanzu na ga wannan ƙawar taki.
Ƙawata, wace ƙawata?
Eh. Hajiyan nan ni sunanta ne yake kwanta min ko Hajiya wace ce? Yauwa, ina wanda mijinta tsohon ma'aikaci wanda yake zama a ƙasashen waje?
Oh, Hajiya Zulai.
To ita ce yanzun nan na ganta ta ce in gaishe ki.
Ina amsawa. Na ga nake jiran ki. Shiru gida ba kowa, ki zo mu ɗan samu ma mu ɗan yi hira.
To Umma ta gashi yanzu na dawo.
To kin da lafiya dai ko?
Lafiya lau Umma ta.
An gama duk abin da aka je aka yi lafiya ƙalau.
Eh.
To masha Allah. Abincin ki yana kicin.
Salamu alaikum. Ha.
Amin wa alaikum salam.
Lauriya, Lauriya.
Sannu da zuwa.
Ana taɓa aikin ne?
Wallahi muna nan muna ɗan tattaɓa.
Wato Laure, wani abun al'amari da ya faru yanzun nan.
Eh.
Yanzun nan kin ga da zan shigo na tarar da Fatima tana zance da shi wannan saurayin nata.
Eh.
Yaro mai mutunci, yaro mai hankali. Kai, na ji daɗi, na yi farin ciki da wannan al'amarin. To amma tunda abin ya zo da haka Laure, abin da nake so da ke ki gaya mata, ta gaya masa ya turo iyayensa don mu tabbatar da abin da ya dace mu yi abin da kuma ya dace. Ko ya kika gani?
Shikenan, dama shekaran jiya ai ni na same ta. Mun zauna mun yi maganganu, na gaya mata. Na kuma ce mata ga abin da ka ce.
Au, kun ma yi magana da ita kenan.
I, na yi magana da ita, na gaya mata.
A wannan ai an yi daidai.
Yawwa, to ai shine ni ma nake
Wallahi na yi farin ciki da al'amarin.
Yawwa.
Kuma dama abin da muke nema kenan. Mu kai yarinyar mu wajen mutunci inda za a riƙe ta da mutunci da amana. Tunda Allah ya sa yaron nan a iya fahimtar mu nagari ne. To bai ta yi magana da iyayen su zo mu mu zauna da su mu tattauna mu san menene abin da ya dace. Kin ga sabanin wancan yaro da yake zuwa kenan dan wajen Isa Foma. Kin ga ai da na tabbatar da ba dan arziki ba ne ko rasa ne.
Oh, to. Ai dama ni na gaya mata ta kiyaye shi tunda baka so. Ta kiyaye shi, ta tsaya akan wanda aka sani, tunda dai shine na gari.
Alhamdulillah. Tunda wannan da yaron na tabbatar da ina jin ni dai ko goro ai ban san yana ci ba. Ballantana kuma ya ɗanyi wani abu daban wanda ya saba da hankali ko tunani.
Gaskiya baya cin goro. Baya cin goro. An ce da yana yin sana'a shi, kasuwanni yake ne, ban san me yake siyarwa ba. To kuma yanzu gashi an fara abincin, gashi baka kawo abin nan din ba.
Ban gane ban kawo ba.
To wannan kayan miyan dai gasu albasa ce, kuma na riga na ɗora riga na tun ɗazu nake jira a kawo zogale in fige.
To ni abin da na gaya maki na ce in ma na fita ban yi komai ba a juya kafin na dawo. Ai sai a yi.
To ai zogalen ne tun ɗazu daman nake jira, na tura wannan yaron ɗan makota bai dawo ba har yanzu. Nake jira dama ka zo mu jiya za a yi. Ga albasa ɗaya yanzu tun ɗazu na gama gyaran ta, ga ta nan. Kuma niƙan ma tun ɗazu dama Fatima ta riga ta dawo daga gurin niƙan nan.
To ba a kirawo ta ba tunda tana tare da wannan yaron. Ni bari yanzu idan na fita zan je wajen mai kayan miya. Ko ban dawo yanzu ba zan turo yaro.
To.
Ko da ban dawo yanzu ba zan turo yaro.
To tun da dai ranar ta riga ta yi, a daure a aiko mana da zogalen dan Allah mai gida.
Bari na je to.
To.
Fati, kin ga ke kika ce mu haɗa ana. Kuma duk yadda aka yi akwai babbar muhimmiyar magana.
Haka ne.
To yi sauri ki laɗa saboda kin ga gida za a yi miki faɗa a ce na tare ki akan hanya.
Ka san me yasa na ce mu haɗu a nan gurin?
Ban labari in sha.
Jiya ne ina zaune baba ya kira ni ya ce in sanar da kai ka turo.
Eh? Da gaske?
A da gaske nake mana.
Wai Allah na. Na fa tuno a filin bal ashe. Malam fa ya hana ni zuwa bal ɗin nan. Yanzu abin da za a yi.
Eh.
Na san yadda za a yi. In na tafi gurin malam da maganar kai tsaye zan iya samun ɗan cikas.
Eh.
Bari in je in samu umma.
To shikenan.
Ita kawai zan ita ma ba zan mata zancen yau ba.
Sai yaushe?
Ai bari zan yi sai gobe da safe. Da safe in na tashi ina zuwa bawa a koyinta abinci. To in na je ba su abinci to a daidai lokacin zan yi ƙoƙarin shigo mata da zance.
To shikenan, ba damuwa.
Yanzu ina za ki je?
Gida zan yi.
Mu je raka ki gida.
To shikenan.
Mu je raka ki. Mu bi ta nan.
Ina sauraron ka.
Saboda haka ni babban abin da nake jin tsoro, kina ji na da kyau?
Jin ka. Ina jin ka mai gida.
Yaron nan ya kamata mu rabo shi da ƙasar wajen nan ya dawo ƙasar mu, cikin mu.
To.
Domin zamansa a can ina jin tsoro kar a lalata masa addininsa da tarbiyyarsa da al'adunsa da ya gada kaka da kakanni.
Haka ne.
Me shawararki?
To ai da ma ni ina son da mu samu lokaci mu zauna saboda mu irin wannan magana.
Haka ne.
So shi kaga zai in muka bashi can na ɗaya ba addinin mu ɗaya ba, ba al'adar mu ɗaya ba, kaga zai iya lalacewa.
Haka ne.
To amma yanzu da kake kula wannan shawara, ni da ma na yanke shawara cikin aminina da ƙawayena dan je in binciko mishi mata aure.
Eh.
Amma ya ka gani?
A'a yayi sai ai gaba ɗaya haihuwa da hanji idan kuma Allah ya sa ni na riga ki gani to zance ya ƙare tunda ni ma ina zaune a ƙofar gida ai matan suna giggimlawa ina gani.
Au, au, au. Au, zaman da kake ƙofa gida dama duk wanda ta wuce kana kallon ta.
A'a a'a ba haka ba ne.
An tsufa ba a sa an tsufa ba. Kaga.
Kin ga ai akwai short side na gani akwai short long side.
A ba wani ni da ni na tafi ni na shiga ciki ni na shiga.
To yanzu ina zaune mace ta shigo short ɗina sai rufe idanuna. Ina zaune mace ta shigo short ɗina zan rufe idanuna ne. Ai ba zan rufe idanuna ba ai ba na haka. An ce da tsohuwa ta zina ta ce ba na haka 'ya'yan nan. Haba.
Ka bar ta haka ma.
Baba, ai na ma ɗaure.
Ka daure ta.
Na ma gama. Kin san ba na son akuyoyin nan suna fita, saboda suna fita sai su riƙa zuwa su da mutane bari ana mana Allah ya isa.
Gaskiya ne.
Kowace tana ɗaure a nan ɗinta. In an tashi a zuba musu abincinsu. Babu dama akwai maganar da nake so mu yi da ke. Ina Fatima, yarinyar da nake ɗan zuwa gurinta.
Fati?
Yawwa, ita. To shine iyayenta suka yi min magana cewa na yi magana a nan gida ne ma a tura manya domin a yi magana, ganin dai mun fahimci junanmu ni da ita. To shine yanzu na gaya ce bari in faɗa miki.
To kai da kake makaranta, makaranta kuma za ta amfane mu gaba ɗaya. Me kai ka neman aure yanzu?
Ai umma, karatun ba zai hana auren ba. In Allah ya yarda duka za a haɗa biyan ai, tunda dai akwai 'yar sana'a ta wadda nake wadda za ta ɗan riƙe mu insha Allah. Kuma dai ma ga wannan kiwon da muke shi ma gashi Allah ya sanya masa albarka. Ba komai baba.
To shikenan. Bari ma'aifinka ya shigo. In yi shigo sai mu zauna ko?
Yawwa baba.
Ai ba zai gagara ba.
Na gode sosai baba.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka gaba ɗaya.
Amin. Amin baba.
Allah ya maka albarka.
Allah ya ƙara miki lafiya baba.
Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Allah ya muku albarka.
Kai, na gode.
Allah ya sa albarka.
Kai, na gode baba. Kai.
Ai
Yau a gari? Ya haji. Sanda zuwa. Alhajin Allah. Barkan mu dai.
Ya ƙoƙari, ya madalla.
Muna lafiya? Ka muke. Hajiya, Hajiya ina gajiya? Gidan lafiya? Ya mutanen gida?
Lafiya kalau, bari ma mutuwa zan yi ai.
Sannu da zuwa. Da. Ikon Allah.
Akwai yaro ne, akwai kaya abu da na toma da.
To, kai ɗan liti.
Eh.
Yaka. Ikon Allah. Hajiya ya gida?
Na'am, ina wuni.
Ya mutanen gida?
Lafiya kalau.
Lafiya kalau wallahi.
Lafiya kalau. Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah. A lafiya kalau wallahi hajiya.
Sannu. Yawwa.
To. Sai sannu fa Alhaji. Ikon Allah. Yawwa kamo ɗan liti.
Akwai.
Alhaji duk wannan gaba ɗaya haka?
Eh, ba matsala wannan lamari.
Kai godiya fa nake. Allah ya ji kan mahaifa.
Kuma akwai maganganun da nake so mu tattauna da kai masu muhimmanci.
To.
Ko ba gaskiya ba, ka san shi rayuwar duniya yadda take.
Eh gaskiya. Eh
Ka so mai son ka, ka ƙaunaci mai ƙaunar.
wannan shi ne.
Eh, shine.
Wannan a bismillah mu shiga ciki ba da.
To, wannan fa.
Mu shiga ciki. A ɗan liti ɗauko ɗauko ɗauko.
Wannan sai shigo da shi.
Me shigo da shi ciki.
Yawa.
Bismillah Alhaji. Hajiya bismillah. Laure. Laure. Baki ya kai.
Ha, Hajiya. Sannu.
Akwai guda ɗaya da kuda.
Eh wallahi.
Yi
Yawa sannu.
Akwai mai fa.
Eh ga ɗan liti nan zai tafi
To ku shigo. Yawa.
Bismillah Alhaji.
Ye.
Bismillah. Ya bismillah.
Yawa kare.
Kai an sha rana.
Yawa.
Yaron nan ya kama nan.
Eh ya tafi ɗauko ɗan liti. Ɗan liti. Ok ya tafi ɗauko.
A yaran gan shi dai, ka san abu ne mai tsada mai daraja yanzu. Yawwa.
Yawwa ɗan liti sannan ka.
Yawwa. Ai hankali asara ita
Baka da haƙuri zai kawo, baka da haƙuri.
asara ko yaya take ba buƙatar ta ake ba san ta ake ba.
To bari ma mu gaisa tukuna. Hajiya, ina wuni?
Hajiya, ina yini, ina gajiya,
An same ku lafiya? Alhaji ina wuni?
Malam
madalla ya yarori.
Ya haji.
Ya gida? Ya yaran?
Alhamdulillah. Godiya fa muke.
muna lafiya Malam Idi.
A lafiya da godiya wallahi.
To madalla.
An cika mu da abin arziki.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan mahaifa.
An gode.
Kai.
Ga dai abin arziki kin gani. Alhaji godiya muke.
Na gani. Ana
To madalla.
Allah saka da alheri.
ta cika mu da abin arziki dai. Mun gode, mun gode.
Allah saka da alheri.
Watan Malam Idi, ba wani abu ne ya kani gurin nan ba, na zo gaisuwa da roƙon iri ne.
Haka.
Kuma dan abin kasancewa mai muhimmanci ne a gare ni, shi yasa na ɗauko ma mai ɗaki na Hajiya muka yi wannan tafiya da ita.
Eh. A an yi daidai.
Akwai yaron wajena da yake karatu a ƙasar waje.
Eh.
Kuma dab da dawowa yake. Ni kuma abin da nake so da ya dawo, yaron nan ne masa aure.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Domin yayo karatun nan ya je ya cuɗanya da yaran da ba nasa ba, kar ya je ɗauko ta al'ada ta ƙiyayya aure a zuciyarsa, shi yasa ni kuma na kafe da ya zo zan ma aure.
Eh.
To akwai yarinya wacce ban san cewa 'yar gidanka ce ba sai daga baya, bayan ne bincike ne tambaya aka ce 'yar wajenka ce.
Eh.
Ana ca 'yar wajenka ce, na ce 'yata ce, dan ne mai aurar da ita ne.
Gaskiya ne.
Sai na yi sha'awar a mu ƙulla wannan dangantakar da wannan zumuncin, mu haɗa zuri'anmu gwari guda su zama ma'aurata.
Gaskiya ne.
Ko?
Haka ne.
Haka ne kam.
Tsakanin 'yar wajenka da ɗan wajena.
Na gani.
Eh, gaskiya. Wato Alhaji na ji daɗi na kuma yi farin ciki da wannan kalmar taka.
Alhamdulillah.
Domin na yi murna ƙwarai da gaske don duk mutumin da ya ce yana son naka yana neman haɗa zuri'a da kai to masoyi ne na zahiri.
Haka ne, haka ne.
Hajiya ta ce maran nan kina gaishe ni.
Eh wallahi.
Wallahi. To.
Wallahi.
Sai dai ba wai na tare numfashinka ba.
Na'am.
Da ita wannan yarinya tana da gwani. Tana da gwani. Akwai saurayin da yake zuwa gunta kuma ya jima yana zuwa ko ba haka ba Laure?
Haka ne.
Eh.
To yanzu Malam Idi banda abinka har tana da wani gwani da ya huce mu? Ai mu ne gwanayen.
Gaskiya Alhaji. Gaskiya Alhaji.
Mu ne za mu zaɓa mata. Kuma shi wannan da kake kamun tarihi tun suna yara suka yi so suke soyayya suka yi alkawari, ba fa a rubuce aka yi a kotu ba, ba kuma a rubuce aka yi a gaban ku ba, ba police station aka je aka yi wannan alkawarin aka yi rubutu ba, ba fa cinikin fili ba ne, magana ce ta aure.
Haka. Ko ɗaya. Ba ɗaya.
Kuma harkar su wannan da suka yi suna yara ƙuruciya ce.
Gaskiya.
Shi ma yanzu da ya gano wata zai ce ya haƙura da ita. Haka zalika in ta ga wanda ya fi wannan ɗin za ta iya haƙura da shi tunda ba a rubuce aka yi ba, kuma alƙawarin ma ƙuruciya alƙawari ne, in ka karya shi ma ba laifi kai ba.
Da ba daidai ba ne.
Yawwa, ni ina ganin ba wanda za ka ɗauki ƴarka ka bashi wanda ya fi ni kusa da kai. Ai dangantaka ta da kai za ka duba shekara nawa muna tare tun muna yara.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
An yi horeriya ta ɓarya, an yi langa, an yi ɓugu. Eh?
Gaskiya.
An yi durƙus, don mun yi waɗannan abubuwan da kai Malam Idi.
Gaskiya ne.
Ni ba gwagwarmaya ce ta mai da ni haka ba, da yawon neman kuɗi gari gari. Ko Faruku ina ba fi bai fi ni yawon neman kuɗi ba. To, a gani?
To, a in dai wannan ne Alhaji, ka ai kar ka damu. Ni da kaina dama abin da na hango, ai dangantakar soyayya shi ne abin da na fara dubawa.
Shi babban matsalar da nake nuna maka a Malam Idi, ka zo ka ɗau akuya ka kana kiwon ta ɓulɓul a gida, ka sai da ita kuma ta da tana lasan ma danga, ka ga ma'ana gidan naka dai aka tare.
An samu matsala.
Shi ne kurum.
An samu matsala.
Mu ai tsakanin mu ladan ranwa ladan rara mu tsakanin mu ba cuta ba cutarwa.
A'a, dan wannan ba cutarwa, eh gaskiya ne.
Yawwa, tamam.
Gaskiya ne.
Eh.
To, Alhaji, ba na ƙi ta taka ba na kuma karɓi ta taka.
Na'am. To,
Kuma Allah na tuba ni dai a rayuwar nan ta duniya babu wani abu da za ka zo ka nema a gona ina da iko in hana.
haka ne.
Yadda muke da kai tare muka taso da ba kai ba ma hatta shi kansa ɗaya aminin namu Malam Mansur Ambato.
Wannan gaskiya ne an bato.
Kaga dai duk sanda aka tashi wani al'amari duk ɗaya ne.
Haka ne, haka ne.
A to kar a damu.
Haka ne. To madalla, madalla.
Kar a damu duk abin da za a yi za a musamman menene abin yi.
Madalla, insha Allah to nagode.
Eh yawwa madalla madalla
To nagode. Tashi mu koma ko
To Hajiya,
Allah ji kan mahaifa.
hajiya.
Hajiya za ku tafi kuma?
mun gode ko Allah ya
Eh
Madalla.
saka da alheri kuma Allah ya bar zumunci.
To, to Allah ya shige mana gaba.
Amin.
To, mun gode.
Wannan abu Allah sa a yi shi a sa'a.
Ba mai amin
To, amin.
to
Yawa,
amin da alfarma
hajiya.
Kai,
mu za mu koma.
annabi.
to, Allah ya
Amin.
Bari zan taka musu.
taimaka.
Yawa,
To, shi kenan ku gaishe da
Zan taka musu Laure.
yawa, to gida ne.
gida.
Zan taka musu.
Allah sarki.
Kai abu fa yayi daɗi a haji.
Yawa, mai gidan mu je ko
Ai alhamdulillah.
Abu yayi daɗi. To yanzu Laure da kike wannan magana ni abin da nake duba a nan shine yarinyar nan kin ga da saurayinta kuma yana kallo na da kima da girma da daraja da mutunci na kuma amince masa ke ma kuma kin amince masa. Saboda haka babu mu da wata hujja da za mu canja maganar da muka yi a baya. Ko koya kika gani wannan shawara ce.
To ai Alhaji gaskiya na ba magana bace ta karya alƙawari. Gaskiya. Ka je ka same su, ka gaya musu su rungumi kaddara. Dan ba za mu yi wa arziki kulli ba. Haka kawai muna tashi ba mu da abin da za mu ci. Alhaji an zo an kawo mana, ka duba ga iyayen buhunan da suka duro yanzu.
Ka riga ka amsa musu kuma bayan sun tafi ka zo ka ce ba haka ba.
A'a, ba na gama amincewa a gabansu ba, na amsa a gabansu cewa za mu yi shawara ko kuwa duk abin da shawara ta kama ai ita za a gaya musu.
Gaskiya to yanzu ma ai magana shawarar ce. Ka je ka gaya musu nawa ne suke fita ƙasar wajen su dawo cikin gida kuma a zo a yi musu auren su zauna lafiya ba a san sun ba.
Da yawa.
A'a, wannan ai ba magana karya alkawari ba ne ba.
Har kullum ku tunaninku na mata tunani kuke da ido ɗaya. Ni dai har yanzu zuciyata ba ta gamsu da na karya alkawari ba. Ina fata kin gane.
Haka ne.
Yauwa, ki dai canja tunani.
A'a, wannan ai ba karya alkawari ba ne mai gida.
Eh, ki canja tunani.
Ba karya alkawari ba ne. Kuma batun tunani tun yaushe na canja. Wannan abu ma da ka gani so mun taɓi ne. Tun yanzu an fara shigo mana buhuna ina ga tana cikin gidan. Mai gida, awa fa dainawa za mu fa in ka duba ka gani. Ka duba fa ka yi tunanin a yanda marar nan take fa yanzu.
Na sani.
Gwangwani bi ma wanda za mu ci a cikin gidan nan babu shi.
Na sani.
Yau gashi an waye gari da buhuna a cikin.
Amma tsira albishirinki da Allah, tsira da mutunci ya fi tsira da duk wannan abubuwan da kike gani.
Haka ma tsira da mutunci ne. Gaskiya haka ma tsira da mutunci ne. A je ka samu wannan uban yaro ka gaya mai ya rungumi kaddara.
To,
Gaskiya a bar yarinya ta je ta dangwalo mana arziki.
to ni dai ba zan yi gaggawar hakan ba. Ba zan yi gaggawar hakan ba.
Alhaji, ina jin ka.
Watan hajiya, jikina ne ya sanyo an jefi kaza da gishiri.
Ina jin ka Alhaji. Me kuma ya faru?
Kin ga dai a cikin marar nan da muke a cikin wannan zafin rayuwa da ake da tsadar rayuwa. Muka ɗauki irin wannan abin duniya, kayan abinci, buhun shinkafa, ga taliya, ga makaroni, ga garuwan man kuli-kuli. Muka kai wa Malam Idi da matarsa, sun karɓi abin nan bibbiyu, hannu bibbiyu, kuma sun nuna farin ciki. Amma ni inda jikina ya sanyi da suka ce wa yarinya da wani saurayinta sun yi alkawari tun suna yara, alkawarin ƙuruciya.
To, kai Alhaji, an ban da kai. Ka dibi yanayin waɗannan mutanen yadda suke.
Eh,
Har su samu wannan abun da ina tunanin sun fi shekara 10 ba su same shi ba.
sun fi.
Radda fa aka bani wani saƙon kai matan nashi ba ga inda take karɓar jikinta na rawa.
To, kina ganin za su amince?
Eh? Ka san Allah? Tun da aka yi musu haka suka karɓa, to an gama.
Eh. Kuma kin san rabon da Allah ya daisa cikin shi Malam Idi ba ko tururuwa ba ta fi shi cin jidan hatsi ba, ba ta fi shi cin hatsi ba tururuwa, bari yanzu ya samu shinkafa.
Kai.
Man nan kwa sai sun fi shekara suna amfani da shi na man kulikulin da aka kai musu.
Kai kai. Kai wallahi kana mai gida kana ban mamaki.
Kuma kin san Allah, Malam Idi da tsuntsu ne, wallahi da yayi ta'adin hatsi a gona saboda
Eh. Alhaji wallahi ka sanar da abokinka mai tafiya din na zai faɗi.
yawa. Allah sarki.
Na manta sunan shi. Ai wannan tun da dai an ba da wa'annan to aikin gama ya gama.
Sai dai kurin kurin. Eh, to Allah ya tabbatar, haka nake so.
Yawwa.
To, Fatima, kin ga kayayyakin da nuna miki ɗazu daga gidan su Hajiya da aka kawo ko kayan abinci da aka kawo mana.
Na gani Umma.
Yawwa. Shi yasa na ce dama ina so ki zo mu zauna. Mu fahimci juna ni da ke in ƙara gaya miki. Shi yaron nan dai ban ce ki daina kula shi ba. Amma dai ki san abin yi tsakanin ki da shi. Fi sabilillahi, saboda mu da kin ga ba wasu ba ne. So muke mu kai ki inda Allah ya sa za ki je ki taimaki kanki, mu ma ki zo ki taimaka mana. Mu ba shi gare mu ba. Ko? Kuma yanzu duk da kika gani yanda ƙarnin nan yake, kowa so yake je ya samu inda zai samu ya huta. Fatima.
Haba Umma, dan Allah. Ya za a ki ce in san abin yi akan shi? Mutumin da yana so na ina son shi kuma ya ɓata lokacin shi yayi shekara da shekaru a kaina yana zuwa gurina kuma yanzu ki ce in san abin yi, haba dan Allah Umma. Ni dai gaskiya ina son shi.
Inye shekara da shekaru? To ai ba tare ku zo duniya ba. Ko? Abin da nake so dai da ke in gaya miki, ni dai inda za a je a huta. Kin fi so kullum ki je ki dawo? Daga farin fa zuwa kin gaba ma fa ki gan shi ba bai ganki ba misali. To ina ga in kin gan shi ya ganki, me kike tunanin za a kawo mana? Ya kamata a ce dai ki san abin yi gaskiya Fatima. Shi wannan yaro to wai tunda kike da shi ma dan Allah na a nan Fatima, me ya taɓa baki ne kika kawo cikin gidan nan? Ko kuma kullum sai dai soyayya soyayya, ni gaskiya a baibai ce wannan soyayya ta ku ban ga daidai ba gaskiya. Ki tsaya ki nutsu, ki zo ki ci arziki, ki ba arziki a inda yake. Ki yayi wannan calma'uran da suke yi kaiwa da kawowa.
Ni dai gaskiya Umma ba na son shi.
Ba ca ne ki so shi ba. Ki dai ba a hankali a je a samu. Sannan shi ma za ki Fatima. A samu a je ya Saudiya nan da ake zuwa. Ke ma ki je. Mu ma ki tuna da mu.
Umma, Saudiya ya nufin Allah ne, in Allah ya zaki je ba sai lallai ta sanadiyar shi ba. Ni dai gaskiya Umma ba na son shi, gaskiya ba na son shi.
Amma ai komai akwai sila ko? Ni fa na haife ki ba ke kika haife ni ba. Ya kamata fa ki ba abin da nake so. Gaskiya. Ba na son abin da zai je zo. Ka siyar da akuya ka ta dawo gida tana ci maka da ni. Gaskiya. Fara ki bi ra'ayina.
Ni wallahi Umma ba na son shi, gaskiya ni ba na son shi.
Ba kya son shi? Hinye? To dole sai kin so shi. Dole ki so shi. Wallahi ba ku isa ku sa yi wa arziki kulli ba. Arzikin yana kiranka. Kina juyo min ƙeya? Saboda kin ga ina lallashin ki?
Umma, da Allah ga wanda yake so na kawai kuma daga wani zuwan wannan sai ki kama ki ce wani wai shi, ni wallahi ba na son shi, ni wallahi ba.
Wanda yake sa kai zuru ni zuru.
Fati,
Na'am.
gaskiya a yanayin da muke ma'amalan mu ni da ke, gaskiya my love ta canza. Bai kamata ni ina ganin abubuwa suna caccanzawa. Gaskiya ki fito ki min bayani me yake faruwa gaskiya.
Dama kawai su Umma ne suke so za su haɗa ni da wani wai ɗan gidan Aminiya. Ni kuma na ce ba na son shi.
Kin ji inda batun yake. Wannan shine abin da kullum nake jin tsoro. Kuma shine kullum abin da yasa zuciyata take zama a cikin zulumi. Gabana ya ta faɗuwa. Babu tashin hankali a tattare da ni irin yau wani abu ya zo wanda zai raba mu. To ni gaskiyar magana wannan abin daidai yake da tsaya tashi daidai yake da ga ranar mutuwata. Amma yanzu ina so in je in sami shi mahaifinki. Ni maganan nan da shi.
To shi kenan. Amma dai ni dai ko da suka faɗa min na ce ban son shi, ba na son shi.
Ai dama ke kaɗai ce wadda za ki iya yanke hukunci a wannan abu, domin na tabbatar gidanku ba za a yi miki auren dole ba. In kika ce babu kyaso, na tabbatar ba mai yi miki. Dan Allah ki min alƙawari.
Na ma alƙawari.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Ana ciki?
A'a Hajiya, sannu da zuwa.
Eh, yawa sani. Yawa, ashe ana ciki.
Sannu da zuwa. Wallahi. Maraba.
Yawa.
Zauna.
To Hajiya.
Sannu da zuwa.
Yawa.
Ina yini?
Ina wuni Lafiya kalau, ba gajiya.
Ina gajiya. Ya yinin gidan? Ya yarori?
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya mutanen gidan?
Lafiya kalau wallahi.
To wallahi. Kin ga dai na ƙara dawowa ko?
Sannu da zuwa. Wallahi kuwa.
Wallahi. Akan maganar yarinyar nan dai.
Eh, to, Hajiya dama tun da na ganki, na san haka kike tafi.
Maganar yarinyar.
Insha Allah muna nan dai muna ta ƙoƙari. Muna ta ƙoƙari akan abin kin san dama ba ni na ki ba. Mai gidan ne. Ya riga ya take shi kan wannan yaro wanda suka yi abin nan tun farko shekara da shekaru. To na zo na kawo masa wannan maganar. Gaya miki Hajiya nayi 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 ya ki dai ya cije. To amma insha Allah na ga akwai sauƙin nasara akan abu.
Hajiya taimaka mu. Da Allah da Annabi mishi magana dan sha muna kan shi dan Allah.
Insha Allah ba ki da damuwa Hajiya. Ba komai wallahi.
Da Allah Hajiya.
To yanzu dama yanzu Allah mun tuba Hajiya, auren nan na yanzu na yaran nan ai daman kana so kai yarka inda za ta huta.
Eh.
Hajiya, amma a ce kullum ko da yaushe ka zo ka siyar da akuya ta gida tana ci ma danga. Hajiya ai abun shi kuma ya biye wa al'ada.
To kin gani ko?
A rayuwar nan ko yanzu Hajiya an daina wannan sauraron abin nan din.
Wallahi da.
To shine wallahi ba matsala insha Allah Hajiya na san ina nan ina ta ƙoƙari.
To shikenan, ni kuma na ga aminci na da ke nace ni bari zo in nema abu a wajen ki, ba zan rasa ba.
Wa insha Allah ba za ki rasa ba Hajiya.
Wallahi shi yasa nace ba zan rasa ba.
Insha Allah ba Hajiya, to ai ko wani kun kika tuna zan je in mike ja gaba.
To shikenan Hajiya.
Insha Allah.
To yanzu dai bari in dai in abin nan dai ko?
To shikenan Hajiya, za a tafi?
In tashi abin nan eh. Eh.
To ya wajen su yaron kuma?
Wallahi da yake ma ya dan a dai wannan aba yarinya ta dan sa dan kayan kwalliyar nan dai na zamani.
Kuma dai Hajiya ba kwa gajiya dai.
Kuɗin waje to nace bari in canza ga a kawo, kin san mutane.
To Hajiya an gode.
Eh, wannan da dan kayan kwalliyar nan da Allah dan ba ta hankuri abin nan ko?
To ba komai Hajiya, a'a masha Allah.
To shikenan wallahi.
An gode madalla, na gode.
To shikenan. Yawa yawa gida zai ji a gaida mai gidan.
To ki gaida gida. Na gode madalla.
Yawa sai an jima.
To sai an ji. Wannan kuɗi. Ko da yaushe yanzu mai gida a ce wannan arziki na ta shigo mana yana neman ya juya mana baya. Ko da yaushe a zo a kawo wannan abun kawai sai ka zauna ɗauki ƴata an kai kai zuru ni zuru, wallahi ba zai yi ba.
Ya zo mu sake zama. Haka kullum kullum Allah ke da kullum arzikin nan kawo mana ake yi. Yanzu ka duba ka ga wannan kuɗi. Ina za mu je mu same su? Bari in je mu adana.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.